Ko? Na yi nasiha ga wani shugaba da an ce kafofin yada labarai sun ruwaito yana ma yarsa nasiha zai kai ta gidan aure ko ta yi aure ne ko menene, something like that. Sai ya ce idan mijinta imare ta tarama. To ni ban sani ba, na manta. Sai na ce tsohon sarki. Eh, ashe shi injiniya yana tunatar da ni ko kuwa?
Ɗaya daga cikin sarakuna.
To ɗaya daga cikin sarakuna. Da haka tunda na fahimci akwai mutanen da wannan kalmar tsohon sarki ya ɓata musu rai, ni na manta ne wallahi. Saboda haka dan Allah su yi haƙuri da wannan kalmar tsohon sarki tunda ba ta yi musu daɗi ba. Akwai ɗaya daga cikin sarakuna. Mun san mu abu ne mai sauƙi in mun yi kuskure mu zo mu janye. Tunda wannan kalmar ba ta yi musu daɗi ba, to da Allah muna ba su haƙuri akan wannan kalma ɗin da suke jin cewa ba ta yi musu daɗi ba. Amma kuma nasihar da muka yi tana nan, cewa a matsayinsa na shugaba ko babba, mun ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sha samun kisa-kisan duka kumari. Babu inda annabi ya taɓa wata mata umarni cewa idan mijinta ya dake ta ta yi mai tarama. Ko ɓangaren da yake jagoranta da aka ce shi khalifa ne, ai na dai tabbatar a cikin littattafan da ya karanta ba inda Shehu Tijjani ya ce idan wata mata mijinta ya mare ta tarama. Babu. To irin wannan muka ce su mata kasa ɗauki nasiharsa, wallahi zai kai su ya baro. Mun ce saboda kaso 80 cikin 100 idan an yi aure za ka samu mazan sun girma matan kuma sun fi su shekaru, sun fi su ƙarfi. Ba haka ba ne? Na ce a ɗabi'ar mace haka Allah ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil hisami mai wanda ya taso cikin kwalliya a wajen husuma. In ka ga mace tana iya faɗa da rigima da dambe, to ta fita daga asalin abin da Allah ya wasafa ta da shi, wa huwa fil hisami ghairu mubin. Sai na ba da misali, na ce na taɓa ganin mata guda huɗu a mota. Motar ta yi faci, amma su hudun gabaki ɗaya sun haɗu sun kasa kwance notin mota taya ƙwaya ɗaya. Sai ga wani matashi yana zuwa ya ga wani hali suke ciki. Ai yana cikin dalilin da yasa shari'ar musulunci ta haramta mace in za ta yi tafiya sai da muharrami, saboda mai wani abu yana iya taso mata, shi wannan muharramin shi ke iya tsayawa ya kare mutuncinta. Na ce matashi ne kawai ya ɗauko wani sufana a motar da ta ya kwance cikin 'yan mintuna, ya ɗaga tayi ya mayar abin da su hudun sun kasa. To wanda take da wannan sifar, sai ka ce in namiji ya mare ta tarama. To ka san kowa ka gani yanzu ana iya cika masallacin nan da mata ana karatu, billahi allazi in kadangare ya shigo gurin nan dai sai kore su. Lala ana yin haka ko bai? To sai ka ce irin wannan idan miji ya mare ta tarama, sai muka ce a'a, asalin ma ya kamata da mazan da matan kowa a matarbiyya ne, yadda mazan su kauce wa cin mutuncin wa matansu. Har na ba da misali nake cewa a jiya, na ce ɗaya daga cikin matsalar da aka samu, su mata su tashi su yi abin da ya dace, za su samu abin da ya dace lokacin da ya dace sanda ya dace. Na ce musu ɗaya daga cikin matsalar da aka samu, namiji bai kula da mace, mace ita ke kula da namiji. Haka na faɗa. Na ce to matsalar da aka samu shine kowace mace ne sai ta zauna tana jiran wai namiji ne zai kula da ita. Namiji, mun ce musu namiji bai kula da mace, mace ita ke kula da namiji. Nan gurin akwai dattijai, akwai masu iyali. Lala duk wanda yake da 'ya'ya a cikinsu akwai maza, a sanda suka taso, dan Allah shi ke kula da su ko uwarsa ce ke kula da su? Uwa ce. Wani sai kaga zai yi sati ɗaya bai gari, wani zai sai ƙarshen wata zai yi mai zai dawo, wani ma yana iya ɗaukan tsawon watanni bai gari saboda yanayin aiki. Kai wani ma yana iya yin tafiya, ya tafi wani gari neman kuɗi, sai ya yi shekara kafin ya yi mai ya dawo. Duk ana samun haka. Muka ce to idan namiji ya taso a shekarunsa na yarinta, Da ka ga babu wani abu mai suna wai tsiraici a gurin mahaifiyarsa, saboda nauyin da Allah ya ɗora mata na ta kula da shi. Da zaran ya riga ya girma ya kai wani shekaru, ita uwa ta riga ta gama nata. Yanzu wace ce za ta zo ta ɗora daga inda uwa ta tsaya? Mata. Shi yasa duk wani magidanci a nan gurin da yake da mata a yanzu, ya kwaɓe ya yi tsirara a gaban matarsa ba wani abu ba ne, amma ya kwaɓe ya yi tsirara a gaban mahaifiyarsa, matsala ta faru ko bata faru ba? Saboda wancan matakin ita uwa ta yi mai ta gama da shi, yanzu waye zai ɗora daga inda uwa ta tsaya? Mata. To wannan aikin da ya kamata matan su yi na kula da mazajensu irin yadda iyaye suka kula da 'ya'yansu, sai matan kowace sai ta zauna sai ta yi. Namiji zai fita tun safe bai nan, ya je ya dawo, kuma wai mace tana jiran ya kula da ita. Eh,
wata ma girki take jira ta dawo.
Wata ma wai saboda muguwar fatawa da aka samu tana jiran wai namijin ne zai je ya dawo ya zo ya mata girki. Sai muka ce a kalli rayuwar manzon Allah da matar da ya fara auro ta farko na Khadija, tsakaninmu da Allah ita take kula da shi ko shi yake kula da ita? Ita. Hadisin farko da ya zo cikin Bukhari, kitabu Bada'il Wahayi, yana nuna maka haka. Saboda ran da aka fara wa manzon Allah wahayi, da ya shigo da damuwa ya ce a lulluɓe shi, ai kaga cewa ta kalla wallahi la yukhzika Allah, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Innaka latasilur rahim, kana sadar da zumunci, wa tahmilul kal wa tu'inu, ta faɗa ababen da manzon Allah yake dan neman solution fa. Bata tsaya nan ma, sai ta ɗauke shi suka tafi wajen Warqata bin Nawfal, saboda duk hanyar da za ta bi ta nemo sai ta ga hankalin manzon Allah ya kwanta daga yanayin da yake ciki. Haka ta yi. To kai kuma yanzu sai ka ɗibo bala'i ka shigo gida, sai matarka ta ƙara ma bala'i. Eh, in malami ne kai, wata matsala ta faru, in ka shigo sai ta ce ka gani, sai da na ce ka dinga bin wa'azin nan a hankali a hankali. Kai sai ka ce kai kaɗai ne malami a garin nan. Eh, gashi nan ka je ka janyo bala'i, gashi nan. Eh, ko namiji ya je ya fita tun safe, ya yi mu'amala da wancan, ya yi da wancan, ya yi da wancan, ya yi da wancan, wataƙila mu'amalarsa ta ƙarshe da wani faɗa aka yi, aka yi doke-doke aka rabu. Namiji ya shigo gida, mace bata karanta ya shigo ba. In ya shigo da kaya, bata iya karɓar kayan ba. Ya ce mata ga abu kaza, tare a haka ya zo da shi mai muhimmanci, ta kalle shi ta ce ajiye nan. Hatta lokacin da za ta karɓa ba ta dawa, ba ta da shi. To kaga da an yi kuskure dama a tsini ya taho, to sai ta hau me? Sai ta hau tsini. Shi yasa zaka ga muke ba matan shawara cewa wani lokaci in ku ga namiji ya shigo gida, ko ganin kuka yi a yanayin da yake bai san a matse mai, kakku matse mai. Dan adam wani lokaci kana iya tashi da safe kaga baka son doguwar magana da mutane, ka samu guri ka zauna kai kadai, ko kuwa? To a irin wannan yanayin mace ta dan ba namiji wa space, kar ta matse mai. To wata lokacin za ta zo sai ta ji wai me ya faru ma, eh, sai bala'i yayi mai. To mu muna ba da shawara a irin wannan, maza su ji tsoron Allah, mata su ji tsoron Allah. Kuma tabbas maganar da na faɗa a matsayinsa na shugaba, eh, to wa'annan kalaman da suka fita a bakinsa ya ci wai mace in an mata abu kaza ta yi mai, wala wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma ya saba ma hanyar addini. Dan manzon Allah ya rayu an samu irin wa'annan kurakuran, kuma ba lan da annabi ya taba buɗe baki ya ce mace ta rama. Eh, wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ita ce maganar tsaro, wadda da ban so in yi magana a kanta ba, amma dai wasu abubuwa da suka fara faruwa a Zamfara, wataƙila zan bari sai a karatunmu na gobe ko jibi ranar Alhamis na yi magana a kanta in na bibiyi wasu abubuwa da suke faruwa. Mutane ne su ci gaba da yin addu'a. Wannan matsalar Allah ka nuna mana ta. Wasu gurare yayin da ake samun matsaloli, wasu gurare kuma ana samun sauƙi, kamar nan jihar Kaduna yawa, wasu gurare kaga an fara samun sauƙi da izinin Allah. To muna roƙon Allah ta'ala ya tausaya mana, ba dan halin mu ba, dan isassa a matsayinsa na Allah.
Da jin kansa da tausayinsa, waɗannan matsalolin Allah kai mana mafita. Halin da ake ciki na rayuwa kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mana mafita don tsarkin sunayensa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba.